الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 13 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 16 watan tara shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na al-Ustad Dr. Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan shine karatu na 49 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. Karatunmu da ya gabata muna cikin al-mabhathu Thani da malam ya kawo, wanda yake bayani akan littattafai da aka wallafa a ɓangare na ilimin hadisi bayan ƙarni na uku. Wanda kamar yadda ya yi bayani cewa ƙarni na uku shine ƙarnin da aka cika shi da wallafe-wallafe na ilimin hadisi da kuma naƙadi da aka yi na asanid da mutun, wanda duk abin da ya zo bayan wannan kusan baƙa'u ne kawai da silsilati as-sanad, wanda kuma wannan abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya karrama ya fifita wannan al'umman akan sauran al'ummomin. To a nan bayan nan mun yi bayani akan wasu littattafai da malam ya kawo, ya ambata irin Sahih na Ibn Khuzaima da Sahih na Ibn Hibban da kuma al-Mustadrak na Imam al-Hakim, wanda duka mun yi bayani akan waɗannan littattafai a baya. Duk da a nan malam ya ambace su da sunaye ne da suka fi shahara, amma kamar yadda muka sani duka littattafan suna da sunayensu. Sahih Ibn Hibban ba shine littafin, ba shine sunan da malamin da ya wallafa littafin ya saka masa ba. Ibn Hibban akwai sunan da ya sanya ma littafin, haka shi ma Imam Ibn Khuzaima ana ce masa Sahihu Ibn Khuzaima, amma kuma ba shine asalin sunan littafin ba. Da kuma Mustadrak na Imam al-Hakim, wanda shine sunan da shi kuma ya sanya ma littafin, wanda a baya mun yi bayani akan sunayen waɗannan littafai gabaki ɗaya wanda ya tabbata ya inganta daga su mawallafan. Wanda yau karatunmu zai ci gaba daga kan dirasa akan Sunan Daraqutni. Yake cewa mu'alliful kitab huwa al-imam al-hafiz an-naqid sahibu at-tasanif Abu al-Hasan Ali bin Umar ibn Mahdi ad-Daraqutni al-mawlud sana 306 والمتوفى سنة 385 هجرية, wanda shine wanda ya wallafa littafin. Mala yake cewa al-hafiz, Imam kuma al-hafiz, wanda idan malaman hadisi suka ce wani al-hafiz ne, suna nufin mafiya yawan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haddace su. Idan kuma aka ce masa amirul mu'minina fil hadith, to kusan zai yi wuya a karanta masa hadisi bai san hadisin ba. Amma kuma ba ana nufin duka ya san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma kuma idan aka karanta masa hadisi, matukan wannan hadisin ba annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ya faɗa, zai gane, saboda mumarasa da suka yi a wannan fage na ilimin hadisi. Shi yasa akwai waɗanda ake ce musu umara'ul mu'minina fil hadith, wanda cikinsu akwai irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, akwai irin su Imam Bukhari da irin su Imam Abdullahi bin Mubarak. Duka wayannan suna daga cikin umara'u al-mu'minin fil hadith. Su Sufyanu Thauri, dukkan suna daga cikin wayanda ake ce musu umara'ul mu'minina fil hadith.
To saboda haka wannan wani matsayi ne da suka samu wanda tabbas Allah subhanahu wata'ala ya ba da kariya, ya kare wannan addini da wa'annan mutane waɗanda sun yi fice sosai a cikin hidima da suka yi ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Imamu Daraqutni yana ɗaya daga cikin waɗanda suka wallafa littafai kuma suka ba da kariya ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce sahibu tasanif, ya ce ma'abocin wallafe-wallafe, ya wallafa littafai da yawa, yana da littafi Ilal da ya wallafa, Ilalud Daraqutni, wanda ɗaya daga cikin wasu malamai na Indiya ya yi ma wannan littafin ta haƙiƙi mai kyau, Mahfuzur Rahman ibn Zainillahi Salafi, wani malami ne ɗan ƙasar Indiya wanda ya rasu shekaru baya da jimawa, wanda akwai ɗansa da muka yi karatu da shi a Jami'atul Islamiyya ta Madina, wani sunansa Abdulrahman. To ya yi tahqiqi ma wannan littafi na Imam Daraqutni, Sheikh Mahfuzur Rahman ibn Zainillah, wanda shi ma ya yi hidima sosai ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Abul Hasan, wannan shine alkunyansa, Ali Ibn Umar ibn Mahdi ad-Daraqutni, wanda shine sunansa Ali Ibn Umar ibn Mahdi ad-Daraqutni. Wannan Daraqutni nisba ce zuwa ga wani gida ko wani guri ne da ake haɗa auduga, ƙudun, wannan cotton da ake ƙera auduga a gidan. To sai ake ya kasance yana kusa da gurin, ko ya zama yana maƙwabtaka da gurin, sai ake danganta shi zuwa ga wannan gidan, ana ce masa Daraqutni. Yake cewa al-mutawaffa sana al-maulud sana 306, an haife shi 306 aka haife shi. Wal mutawaffa sana 385, ya rasu 385. اشتهر كتابه هذا بين أهل العلم باسم سنن الدارقطني. Wannan littafi nashi ya shahara a tsakanin malamai da suna Sunanud Daraqutni. Amma yake amma ismuhu al-ilmi hasba ma dhakarahu Ibn Khair al-Ishbili fa huwa as-sunanu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace sunan da ya shahara daga wajen mutane tsakanin malamai shine sunan Daraqutni. Yace amma sunansa wanda aka sanya masa, kamar yadda shi Ibn Khair al-Ishbili ya ambata a cikin Fihrisa nashi, yake cewa sunan littafin shine as-sunanu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sammahu Ibn Kathir bis-sunan al-kabir. Ibn Kathir ya sanya masa suna as-sunanul kabir, kuma yadda haka yake a cikin littafinsa na Al-Bidaya wan Nihaya, ya ambaci wannan littafin, sai ya ambace shi da suna As-Sunanul Kabir na shi Imam Ad-Daraqutni. Yace wa waqa fi ba'd nusakh al-kitabi al-khattiyya tasmiyatu bi al-mujtaba min as-sunan al-ma'thurati 'an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya zo a cikin wasu kwafi na hannu na littafin inda aka ga sunansa da cewa al-mujtaba min as-sunan al-ma'thura 'an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan sunan. Wa tanbihi ala as-sahih minha was-saqim, wanda idan aka ce al-mujtaba kaman zabi ne, wato a zabi wasu hadisai daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma tambihi akan ingantattu daga cikin waɗannan hadisan da waɗanda suke masu rauni. Wa ikhtilafin naqilina laha fi alfadhiha, da kuma saɓani na da aka samu na wanda suka rawaito waɗannan hadisan wajen lafuza, domin za a samu hadisi guda ɗaya amma an rawaito shi da lafazi daban-daban. Lakin shakkaka ba'd al-bahithin fi hadhihi at-tasmiya, ya ce sai dai wasu daga cikin malamai sun ɗan yi kokonto akan wannan sunan. Wa addaha min tasarrufin wa ijtihadi ba'd an-nusakh, tace wannan kusan kawai ijtihadi ne wasu suka yi daga ɗaya daga cikin wayanda suka kwafi littafin. Wa qad jama'a al-imam ad-Daraqutni fi kitabi hadha ahadith as-sunani wal ahkam. Imam ad-Daraqutni A cikin wannan littafi nashi ya tara hadisai na sunan da ahkam, wato wanda suka shafi hukunce-hukunce na fiqihu. Warattaba hasabal kutubi wal abwabi al fiqhiyya, ya jera su akan kutub da abwab na fiqihu. Zai ce kitabu tahara, sai ya kawo hadisai, ya kawo abwab a ƙarƙashin wannan littafin na tahara da ya buɗe. Haka zai zo ce kitabu sala, kawo babul adhan a ciki, babu salati tahajjud, babu qira'a fil maghrib, babu qira'a fil isha, babu raf'il yadayn. Haka dai duk wayannan abwab da suke na fiqihu ya kawo su ƙarƙashin littafin da ya yi masa suna da shi. In ya ce kitabu sala, sai ya kawo abwab na sallah ƙarƙashin wannan kitab ɗin. Yace wa akthara jiddan min riwayati al ahadith ad-da'ifa wal munkara, ya yawaita rawaito hadisai masu rauni, hadisai masu rauni da kuma hadisai munkar. Wato wanda idan aka ce hadisi munkar shine ko dai ya kasance hadisi ne wanda rawinsa fahishul ghalat. Fahishul ghalat da aka ce rawi fahishul ghalat shine wanda kurakuransa suka fi daidansa yawa, kusan hadisansa mafiya yawansu duk kurakurai ne. Ko kuma rawin da ya kasance fasiki, shi ma ana kiran hadisinsa da cewa munkar. Ko kuma rawi wanda yake mai yawan rafkana, wanda yake rafkananne, ana iya alakkana masa magana kuma ya karɓa. Malam, kai kace kaza da kaza da kaza, sai ya ce eh, an yi haka. Malam, ka ba mu labarin hadisi kaza da kaza da kaza a ranan kaza da kaza, ya ce eh, tabbas na ba ku, kuma bayan bai bayar ba, an lakkana masa kuma ya karɓa. Kenan ya zama rafkananne, ba zai iya gane hadisansa da wanda ba nan shi ba. To wannan hadisansa za su zama munkar. Shi yasa magabata suna jarabawa wa malamansu wani lokaci idan suka ga sun girma, wanda aka samu shi yana da hadisan masu kyau, to amma saboda tsufa wani lokaci yana sa kwakwalwar mutum ya tafi. To sai su yi jarabawa malami su gane shin hadisansa suna nan yadda suke ko kuwa. Kamar yadda irin su Yahya bin Ma'in wata rana yi wa malamin su Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn, ya kawo wasu hadisai ya karanta masa su, cewa hadisan da shi malamin ya bashi labari. Bayan ya gama karanta hadisan, a lokacin suna tare da shi da Imam Ahmad. Imam Ahmad ya hana shi, ya ce kar ka yi. Ya ce shi sai ya yi jarabawa malami ya ga cewa har yanzu yana nan a farke ko kuwa ya fara kwanciya. A lokacin da ya karanta hadisan, Abu Nu'aym ya kalli Imam Ahmad, ya ce Imam Ahmad ba zai taɓa yin wannan ƙaryan ba. Ya ce babu wanda zai aikata wannan sai kai Yahya ibn Ma'in. A lokacin ya tokare shi da kafansa, daga tashi ka tafi gaba gobe. Ya fahimci cewa wayannan hadisan ya kawo masa su ne domin ya jarabce shi, ya ji masa jarabawa, ya fahimci shin ya samu ikhtilafi ko kuwa hadisansa suna nan da ƙarfinsu. To irin wannan duk rawin da ya zama rafkananne, to hadisansa ba a karɓansu, saboda baya iya bambance hadisansa da wanda ba nashi ba. Ko wasu hadisai ma yana iya ɗaukawa ya ce nashi. Domin an samu wasu cikin magabata za su zo su rubuta hadisai sai su ajiye maka, kuma rubutun za su kwafi design komai na rubutunka ya iya, duk yadda kake lankwasa kowane harafi ya iya, zai zo ya yi sai ya ajiye maka su. Idan ya ajiye maka, in kai a farke kake, to za ka gane cewa wannan ba hadisanka ba ne. Domin yau duk wani rubutu, ko da mutum ya iya kwaikwayon rubutunka, ya kamata in ba naka ba ne ka fahimci cewa wannan ba naka ba ne. Domin duk rubutun da kai ya kamata ka tuna, eh, ga lokacin da na yi wannan rubutun. Dole ya kamata a ce ya ɗan yi ko da kuskure guda ɗaya ne, ta yadda za ka fahimci cewa wannan fa ba rubutunka ba ne. To amma sai kasance wasu ana samu ana yin rubutun sai a jefa musu, in sun gane su ɗauka su ce a wannan ya aka yi hadisai na suka zo nan gurin, ya ɗauka kuma ya ci gaba da ba da labari. To irin haka wayanda suka yawaita irin wannan suka zama rafkanannu, ba a karɓan hadisansu. To yake cewa ya yawaita rawaito hadisai masu rauni da hadisai munkarai, bal wa ba'dul mawdu'at, ya ce kai har da wasu hadisai na ƙarya ma duka ya fitar, amma ya fitar ne da niyan yayi bayani akan illolin waɗannan hadisan, ba wai dan ayi aiki da su ba. Likai yubayyana ilalaha, ya ce domin yayi bayani akan illan hadisan, wa yunabbiha ala haliha, kuma yayi fadakar akan halin wannan hadisin da rijal ɗin da suka zo a ciki. Domin hadisi idan aka ce masa yana da illa, to galiban illan ba a fili yake ba, illan yana ɓoye ne. Domin duk wanda zai zo da wani abu na ƙarya wanda ba daidai ba, to zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi haidin wannan hanyar da za a iya gano cewa shin maganan nashi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Zai yi ƙoƙari ya taɓa ɓoyewa. Shi yasa yawanci illa baya bayyana a fili. Hatta waɗanda suke masu sayar da kayayyaki, duk mutum in zai sayar maka da wani abu zai yi ƙoƙarin ɓoye illan abun. Abu ne ya sabanta maka shi, ya maka fenti, sai ka yi tsammanin sabo ne. Amma kuma idan ka je ka buɗe shi, ka yi amfani da shi, ka samu duk abu ne kawai tsoho ne aka je aka wanke shi, aka dawo maka da shi. To shi yasa duk wata illa idan malaman hadisi suka ce illa a cikin hadisi, to illan tana kasancewa a ɓoye ne ba a fili ba. Yawa, sai dai wanda yake ya san sina'a na ilimin hadisi yana gani zai fahimci cewa wannan hadisin akwai kuskure a ciki. Yace wa ka'annahu lam yu'allaf hadha alkitab illa li jam'i al-ahadith ad-da'ifa wal munkara. Yace kai ka ce ma wannan littafin ba wallafa shi ba sai saboda tara hadisai kawai masu rauni. Shi yasa yana daga cikin littafan da Imam Suyuti a cikin littafinsa na Jam'ul Jawami yake cewa idan na ce maka wannan hadisin Imam Daraqutni ya fitar da shi cikin sunan nashi, to kawai ya ce ina nufin hadisin bai inganta ba. Akwai littattafai da ya ambaci sunayensu, sunan Daraqutni yana daga ciki, da littafin Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, su Tarihu Madinati Dimashq, da littafi na Musnadu Shihab da Musnadul Firdaus, su littafin Nawadirul Usul na Muhammad bin Ali Al-Hakim Tirmidhi. Yace duk wayannan littafan, ya ce in nace maka kawai su suka fitar, ya ce dalili ne akan hadisin bai inganta ba. Yace murattaba ala abwabil fiqh, ya jera su akan babi na fiqhu, fa huwa bi khilafi kutubi sunan. Yace ya saba ma littafai na sunan da aka wallafa irin Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, allati adatan ma yaglibu alaiha riwayat al-ahadith al-muhtaj biha, wanda yawanci wayannan muka duba sunan al-arba'a, yawanci hadisan da suka fitar hadisai ne ingantattu da hasan, masu raunin a ciki ba su da yawa. Amma shi kuma sunan Daraqutni masu raunin sun fi yawa. Shi yasa ya kawo ne wayannan hadisan domin yayi bayani akan illansu. Yace malaman fiqh sun kafa hujja da wannan hadisin a babi na kaza da kaza, amma hadisin bai inganta ba. Kenan idan aka ce maka bai inganta ba, kenan hukuncin da aka gina a kai shi ma hukuncin me ya rushe, babu shi. Saboda ba za ka zo a sa ka bauta ma Allah akan abin da yake ba tabbataccen abu ba, akan abin da yake bai tabbata ba. Yace wa qad ashara al-imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah ila haqiqati maqsid ad-Daraqutni min ta'lif sunani. Yace Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa kaman yanda ya zo a Majmu'ul Fatawa, domin Majmu'ul Fatawa ba wallafan Ibn Taymiyyah ba ne. Ibn Taymiyyah har ya rasu bai san Majmu'ul Fatawa ba. Shi yasa kuskure ne ka ce Ibn Taymiyyah ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa. Yawa, sai dai ka ce Ibn Taymiyyah ya ce kaman yanda ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa. Domin Majmu'ul Fatawa littafan Ibn Taymiyyah ne aka haɗa su waje ɗaya. Littafan da suke yawanci mujalladin su bai fi biyu ba, da wasu fatawa nashi da rasa'il. Shi yasa a cikin littafin da aka samu Al-Furqan, a cikin Majmu'ul Fatawa da aka samu Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaytan, da aka samu littafin sa Al-Furqan bayna al-Haqq wal Butlan, da Ar-Radd 'ala al-Mantiqiyyin, da wasu littafin sa da yawa, Iqtida'us Siratal Mustaqim, duka suna nan a cikin Majmu'ul Fatawa. Kenan shi abin da ya wallafa wa'annan littafan ne. Wani daga cikin malamai ne cikin mu'asirun ya haɗa duka wa'annan littafan san, wasu rasa'il nashi da wasu kutub da ya wallafa da wasu fatawa nashi da masail, sai ya haɗa su a cikin wannan, sai aka kira shi da suna Majmu'ul Fatawa.
Shi yasa ko da mutum zai yi nakali daga littafin, sai ya ce Ibnu Taymiyya ya ce kaman yanda ya zo a Majmu'ul Fatawa. Amma Ibnu Taymiyya har ya rasu bai san wani abu da suna Majmu'ul Fatawa nashi ba. Wannan haɗawa ne daga cikin abin da wasu daga cikin malamai a wannan zamanin suka yi domin ƙara kusanto da su littafan Ibnu Taymiyya, a kusanto da su kusa-kusa, tare da cewa akwai littafansa da yawa wasu wanda babu su a ciki, irin su Bayanu Talbisil Jahmiya, wanda littafin yana da yawa, bole ya kai kusan bolum 8, to shi baya cikin Majmu'ul Fatawa. Da wasu daga cikin littafansa irin Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naql, irin wayannan babu su a cikin Majmu'ul Fatawa, da irin su Al-Jawabu Sahih liman Baddala Din al-Masih, wanda shi ma ba ni tsammanin yana cikin Majmu'ul Fatawa. Da wasu kutub nashi irin su Minhajus Sunna Annabawiyya fi Naqdi Kalami Shi'ati Qadariyya, shi ma haka baya cikin Majmu'ul Fatawa. Akwai su da yawa wanda ba su cikin wannan littafin. To saboda haka yake cewa Ibnu Taymiyya yayi ishara zuwa ga wannan magana, au zuwa ga haƙiƙanin dalili da yasa Imamu Daraqutni ya wallafa sunan nashi, kamar yadda ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce faqala athna'a naqlihi li ba'd al-ahadith ad-da'ifa al-warida fi ziyarati al-qabr an-nabawi. Yake cewa Ibnu Taymiyya ya ce yayin da yake naƙadi akan wasu hadisai masu rauni wanda suka zo akan halaccin ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Ibnu Taymiyya ko wani littafi da ya wallafa, Al-Fatwa Al-Hamawiyya, wanda littafi ne ya shahara sosai. Wannan littafin malamai suke cewa wallafa shi tsakanin la'asar ne da magriba. Daga la'asar zuwa magriba ya wallafa wannan littafin Al-Fatwa Al-Hamawiyya, wanda a cikin littafin ya yi bayanai sosai akan haramci na ziyaran kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mutum ya niƙi gari daga nisan duniya kawai ya tashi ya ce bari na je na ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai mutum daga nan Najeriya sai ya ce bari na tashi na je na ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Domin la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ni kan gari zuwa wani guri in ba masallatai guda uku ba, Masjidul Haram da kuma Almasjidul Nabawi da kuma Almasjidul Aqsa, wanda su ne ya halatta shar'an ka tashi takanasta daga garinku har zuwa garin Madina ka ziyarci kabarin ka ziyarci masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka tashi ka tafi masallacin Makka ko Almasjidul Aqsa. Amma bayan waɗannan gurare babu inda ya halatta ka niƙi gari zuwa gare su. Sai dai ya halatta idan ka ziyarci masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ziyarci kabarinsa. Kenan manufanka na zuwa garin Madina ziyartar masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To Ibnu Taymiyya yayi raddi, yayi naƙadi wa hadisan da aka rawaito akan halaccin ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan fatawa da ya ba da ita ya jima da ba da fatawa. Amma yayin da aka nufe shi da abubuwa na sharri da makirci, sai aka tono fatawan, aka yi amfani da ita lokacin aka sa shugaban da yake Dimash a lokacin ya rufe shi, ya rufe Ibn Taymiyya tsawon shekaru da yawa har ya rasu. Domin akan wannan fatawan ne aka rufe shi na ƙarshe a kurkuku, wanda har sai da ya rasu aka fitar da gawansa daga wannan kurkuku.
Na'am, ina ga bari mu ga ɗan kwai haske kawai, bari mu ƙarasa karatun kawai haka. Zuwa ko ɗan minti mintuna kaɗan. Ya ƙi ko? Ai mu ƙarasa kawai haka ne. Na ga bari mu ɗan ƙarasa zuwa. Na'am. Saboda haka yake cewa Ibn Taymiyyah ya yi nuni zuwa ga wannan manufa da shi Imamu Daraqutni ya yi wajen wallafa wannan sunan nashi. Yake faɗa a lokacin da yake bayani yana naƙadi na wayannan hadisai da aka rawaito, wasu daga cikin hadisai masu rauni akan halaccin ziyartar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna bayani akan rufe shi da aka yi a kurkuku akan wannan fatawa da ya bayar, wanda haka wannan lokacin ya rasu.
A wannan kurkukun, wanda Ibn Abdulhadi akwai littafi da ya wallafa, Al-Uqudud Durriya, wanda ya bayani akan manaqib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda yana bayani akan illoli na wayannan hadisan da kuma irin abin da ya faru da shi Ibn Taymiyyah, da kuma irin bayan rasuwansa wayanda su irin waɗanda suka halarci janazansa. Yake cewa an samu mutum sama da 500,000 wanda suka halarci janazan Ibn Taymiyyah, wanda ake kaddarawa a wannan lokacin, wanda ya kasance yana kurkuku, ɗan uwansa ya rasu, Abdullahi, wanda shi ma Abdullahi malami Ibn al-Qayyim, wanda su Ibn Taymiyyah gidansu gidan malamai ne. Kakansa Abul Barakat malami ne, wanda shi ya yi littafin Al-Muntaqa, wanda Imam Shaukani ya yi sharhin sa Nailul Awtar min Asrari Muntaqa al-Akhbar, wanda na kakan Ibn Taymiyyah din, Abul Barakat Abdussalam Ibn Taymiyyah. Haka akwai shi Ibn Taymiyyah wannan, akwai kuma Ibn Taymiyyah Abdullahi, wanda malami Ibn al-Qayyim ne, yana yawan nakalto maganganu daga gare shi. Akwai maganganu da ya nakalto a cikin littafinsa As-Sawa'iqul Mursala, yake cewa qala shaykhuna Abdullahi Ibn Taymiyyah. To haka yana yawan nakalto magana daga gare shi. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa ka hadithi man hajja wa lam yazurni faqad jafani, kamar hadisin da aka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya aikin hajji bai ziyarce ni ba, to ya tauye min daraja na. Fa qala rahimahullah, Ibn Taymiyyah yake cewa fa hadhihi ahadith da'ifa, ya ce wannan hadisai ne masu rauni, bal mawdu'a, ya ce kai bari ma hadisai ne na ƙarya. Lam yarwi ahla as-sihahi was sunan al-mashhura wal masanid minha shay'an. Yace wanda aka san su da wallafa littattafai na sunna, hadisai wanda suke wallafa hadisai ingantattu wanda suka shahara, masanid da siha da hisan, ya ce babu wanda ya rawaito wannan hadisin. Yace wa ghayatu ma yu'azza dhalik mithla dhalika ila kitab ad-Daraqutni. Yace iyaka inda zaka samu wayannan hadisan inda aka fitar da su, sunan ne na Daraqutni. Wa huwa qasada bihi ghara'ib as-sunan, shi kuma ya nufi ya rawaito kawai hadisai ne baki wayanda suke ba su inganta ba. ولهذا يروي فيه من الضعيف والموضوع ما لا يرويه غيره. Yace shi yasa za ka samu hadisai a ciki masu rauni, hadisai na ƙarya wanda da yawa wasu ba su rawaito wayannan hadisan ba. Wa qad ittafaqa ahlul ilmi bil hadith ala anna mujarrad al-azwi ilayhi la yabihu al-i'timad alayhi. Yace malamai sun yi ittifaqi gabaki ɗayan su akan cewa kawai mutum ya ce hadisi Imamu Daraqutni ya fitar da shi, to baya zama maka hujja, domin littafin ba littafi ne da za a ringa kafa hujja da hadisansa ba. Shi yasa duk wanda ya zo sai ya kafa maka hujja da wani hadisi a cikin Sunan Daraqutni, ya ce ai ga hadisi a littafin, sai ka ce ka nemo wani, domin wannan littafin ba littafi ne da za a ringa itimadi da shi wajen kafa hujja da hadisansa ba. Yace wa qad athna al ulama ala kitab sunan lid-Daraqutni, fa qala al-Khatib al-Baghdadi, malamai da yawa sun yi yabo akan Sunan Daraqutni. Khatib al-Baghdadi yake cewa kitabu sunan alladhi sannafahu dalla ala annahu kana mimman i'tana bil fiqh. Yace littafin sunan wanda Imamu Daraqutni ya wallafa yana nuni akan kulawa da ya bayar a babi na fiqh, li'annahu la yaqdiru ala jam'i ma tadammana dhalika kitab illa man taqaddama ma'rifatuhu bil ikhtilafi fil ahkam. Yace babu wanda zai iya wallafa wannan littafi sai wanda dama ya kasance yana da ido sosai a babi na fiqhu, sanin saɓani na malamai a wannan abwab ɗin na hukunce-hukunce. Wa qala Ibn Kathir fi tarjamati ad-Daraqutni, Ibn Kathir yake cewa a tarjama da yawa Imam ad-Daraqutni, yake cewa lahu kitabuhu al-kabir al-mashhur, ya ce yana da wani lahu kitabuhu as-sunan al-kabir, ya ce yana da littafi da ya wallafa as-sunan al-kabir al-mashhur, wanda ya shahara littafin, min ahsanil musannafati fi babi. Yace ya daga cikin littafai da suka shahara suka aka ƙawata su sosai a babi, wato na sanin hadisai, ahkam, da kuma bayani akan illoli na hadisan. Yace lam yusbaq ila mithlihi wa la yulhaqu fi shakli. Yace ba a samu wanda ya gabata Wajen wallafa irin wannan littafin ba, kamar yadda babu wani wanda za a iya haɗa shi da shi, illa man istabadda min bahrihi wa amila ka amalihi, sai dai wanda ya eba daga tekunsa ya yi aiki irin nashi, wato wanda ya ebo daga ilimin shi Imamu Daraqutni. Wa Sunan Daraqutni hadha tu'addu min al-kutub al-muhimma. Yace littafin Sunan Daraqutni ana sanya shi ɗaya daga cikin littafai da suka fi kowanne muhimmanci fi ma'rifati ilal al-ahadithi, wajen sanin hadisai masu illa, ad-da'ifa wal munkara wal wahiya, hadisai masu rauni da wanda muni su yayi rauni sosai, ma annahu yaskutu ahyanan an ba'dha, ma ya ce tare da wani lokaci yana shiru kan wasu din. Kama anna Daraqutni ضمن كتابه كثيرا من آرائه في نقد الرواة جرحا وتعديلا. Kuma ya ce littafin jarh wa ta'dil, domin cikin littafin ya kunsa maganganu da yawa da yayi naƙali wa rijal na hadisi. Wa qad balaga adadu ahadithi Sunan Daraqutni hasba tab'ati mu'assasati Risala. Yace yawan hadisan da suke cikin Sunan na Daraqutni, lura da mu'assasa ta Risala da ta wallafa littafin ta buga shi, ya ce da ta haƙiƙi na Sheikh Shu'aib Al-Arnaut, ya kai hadisai 4836. Wa qad qadama sunanahu ghayra wahidin min ahli al-ilmi, فألف الشيخ زين الدين قاسم ابن قطلبغة الحنفي كتابا. Yake cewa akwai da yawa daga cikin malamai sun yi littafin hidima. Daga ciki akwai Sheikh Zainuddin Qasim ibn Qatlubuga, wanda ya yi masa hidima sosai, Alhanafi, wanda dan mazhaban Hanafiya ne. Kitaban, ya wallafa littafi, fi zawaidi Sunan Daraqutni, akan zawaid na Sunan na Daraqutni, wato ya ƙara wasu hadisan da Imamu Daraqutni bai ambace su ba. Yace fi mujalladin, a cikin mujalladi guda, zakarahu Suyuti wa la yu'rafu anhu shay. Imam Suyuti ya ambaci zawaid din a cikin littafin na Tadribur Rawi, amma kuma littafin ba a same shi ba, wala Allah littafin ya bace. Wa alafa Muhammad ibn Abdurrahman al-Maqdisi al-ma'ruf ibn Zurayq. Haka Muhammad bin Abdurrahman al-Maqdisi, wanda aka fi saninsa Ibn Zurayq, shi ma ya wallafa littafi kitaban bi unwan Man takallama fihi ad-Daraqutni fi kitab Sunan min ad-du'afa wal matrukin wal majhulin. Yace wanda Imamu Daraqutni ya magana a kansu a cikin littafin na Sunan, daga cikin masu rauni da wanda aka bar hadisan su gabaki ɗaya da wanda kuma suke majahil, wanda ma ba a san su ba. Wa huwa murattabun ala hurufil mu'jam, ya jera su akan harfa na huruful hijaiyya. Kenan ya fara da alif sai ba'un, haka zai jera sunayen. Yace wa allafa al-hafiz Zainuddin Abdurrahim al-Iraqi kitaban fi rijalihi dhakarahu as-Sakhawi. Haka shi ma Imam al-Iraqi ya wallafa littafi akan rijal da suka zo a cikin littafi na Sunan Daraqutni. Wa qama bit-ta'liqi ala Sunan Daraqutni al-allama Shams al-Haqq al-Azim Abadi fi kitabin sammahu at-Ta'liq al-Mughni ala Sunan Daraqutni. Cewa akwai malamin da ya fara ta'liqat haka kamar sharhi ne, amma sharhin ba wai da faɗaɗa sharhi ba, a taƙaice haka. Wanda daga cikin malamai, wanda shine Shamsul Haqq al-Azim Abadi, wanda ya yi sharhin Sunan Abi Dawud, Aunul Ma'bud, ya fara yin ta'liqi ma littafin Sunan Daraqutni a cikin wani littafi da ya sanya masa suna At-Ta'liqul Mughni ala Sunan Daraqutni, tubi'a bi hashiyati Sunan Daraqutni. Shi kuma an wallafa shi, ya kasa shi kaman a hashiya, ya zama sharhin ba wani inda bai da yawa sosai, sai aka saka shi kawai a cikin littafin na Sunan Daraqutni din, ya dan kawo dan ta'aliqa din da ya a ƙasa. Wa ghayru dhalika min al-musannafati idafatan ila jumlatin min al-abhath wa dirasat al-mu'asira hawla al-kitab. Yace da wani wannan na wallafe-wallafe da aka yi na hadisai, wasu daga cikin malamai da suka wallafa littattafai, wanda suka yi bahasi na rasail, magister, doktora, duka akan wannan littafi na Sunan Daraqutni. Saboda haka littafi ne wanda yake ya samu hidima sosai daga wajen malamai a cikin magabata, mutaakhirun da wanda suke mu'asirun, wanda sun yi hidima ma wannan littafi din.
Wanda littafi ne mai mahimmanci sosai fi babihi, kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin kuma littafan da mutum yana da kyau ya san su domin sanin hadisai masu rauni. Amma ba wai saboda ka san hadisan kuma ka ringa kafa hujja da su ba, sai dai ka sani domin ba da kariya ma addinin musulunci. Domin duk wanda ya kawo hadisin da yake ciki za ka ce, a to wannan hadisin ai Daraqutni ne ya fitar da hadisin, kuma shi ma manufansa ya fitar da shi ya yi bayanin illansa ne, ba ya fitar da hadisin a yi riko da hadisin a kafa hujja da shi a yi aiki da shi ba. Manufan shi ne kariya ma addini. Shi yasa Ibn Abdulhadi akwai magana da yi akan Sunan Daraqutni da wasu daga cikin irin wayannan littafan, irin littafin Alkamil na Ibn Adi da yayi shi ma akan du'afa. Yake cewa bayan ya wallafa littafin ne akan raddi ma alƙalin da ya sa aka rufe Ibn Taymiyyah lokacin a kurkuku, ya wallafa wannan littafin As-Sarimul Munki fi Raddi ala Subuki, wanda Subuki yana daga cikin wanda suka tayar da wannan fitina din na batun wannan hadisi da yake ya kawo wayannan hadisai cewa annabi ya tabbata, annabi ya ce man hajja wa lam yazurni faqad jafani, da man zara qabri wajabat lahu shafa'ati, da sauran irin wayannan hadisan da suka ringa kawo. Da hadisai ne gabaki ɗayan su na ƙarya. To ya kawo hadisan a cikin littafin sana Sarimul Munki fi Raddi ala Subuki, sai yake cewa waɗannan hadisai da shi Subuki ya yi riko da su har yake kafa hujja da su, yake cewa hadisai ne malamai wanda aka san su da fitar da hadisai ingantattu, babu wanda ya rawaito wannan hadisi. Ya ce hadisai ne ba a samun su sai a cikin irin littafin, sai ya ambace su, irin littafin Sunan Daraqutni, ya ce da irin littafin Alkamil na Ibn Adi, ya irin littafin Abi Jafar Al-Uqaili, wanda su kuma ya ce ba su wallafa littafansu don ambatan hadisai ma ingantattu ba, sun wallafa ne saboda su ambaci hadisai waɗanda suke masu rauni. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba daga kan littafin Sunanul Baihaqi Al-Kubra, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin littafai da aka wallafa bayan ƙarni na uku, wanda shi ma ya yi hidima sosai ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ba da kariya ma hadisai ɗin. Tare da cewa shi ma littafinsa akwai hadisai waɗanda suke masu rauni a ciki, shi ma bai yi nufin ya tara hadisai ingantattu a cikin littafinsa ba, sai dai kuma ya fi malaminsa taka tsantsan wajen rawaito hadisi masu rauni. Malaminsa Imam Al-Hakim, Al-Hakim malaminsa ne, Al-Hakimun Naisaburi mai littafin Al-Mustadrak, amma suke cewa ya fi malaminsa taka tsantsan wajen rawaito hadisai masu rauni. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Ne sosai. Yawa da ya sanya cikin misalai ko littafin da ya wallafa, littafin da aka wallafa domin ambatan misalai na hadisai masu rauni. Domin ko shi ma Ibn Adi Alkamil nashi littafi ne na rijal, to amma a cikin littafin yana ambatan misalai na hadisan da ya sa aka ya rauna tarawi da shi. Domin yana daga cikin abin da magabata wasu suka yi fice da shi shine idan yanzu ya yi magana akan wannan rawin ya ce wannan rawin da'if ne, ko ya ce wadda makareci ne, to sai ya ce daga cikin dalilan da ya sa ya ce shi ɗin makareci ne, ya ce ga hadisin da ya rawaito, sai ya kawo maka misali. To Ibn Adi a cikin Alkamil ya yawaita haka. To kenan littafin Sunan Daraqutni shi ma yana da misalai da yawa na hadisai masu rauni. Kenan idan mutum yana buƙatan hadisai masu rauni a irin wayannan abubuwa ɗin, yana iya komawa littafin Sunan Daraqutni domin samun irin wayannan hadisai, domin littafi ne da ya wallafa shi domin bayani akan hadisai masu illa da kuma bayani akan su saboda ba da kariya ma addini. Shi yasa magabata ba wai kawai ingantaccen suka sani ba. Shi yasa Imam Bukhari shi ma abin da ya wallafa ingantattu ne, sai da ya tace, ya san ingantattun, ya san wanda ba su inganta ba, duka ya sani.
Kuma wanda ya rubutan su ma ba iya ingantattun da ya sani ya rubuta ba, akwai hadisai sahihai da yawa ya bar su saboda tsoron kan littafin ya yi tsawo sosai, shi yasa ya bar wayannan hadisan. Amma kuma ya san hadisai wanda ba su inganta ba suna nan da yawa, shi yasa za a tambaye shi akan hadisi kaza sai ce hadisi kaza wane da wane ne suka rawaito, su kuma ba su daga cikin wanda malamai suke itibari da su a wajen hadisi idan suka rawaito, la siyama idan suka yi tafarrud. Domin wani lokaci mutum in ya kaɗaita wajen rawaito hadisi kuma sai ya kasance yana da wani nau'i na ba'af, na rauni, to hadisin sa baya taɓa tashi, baya taɓa tafiya, sai idan ya samu wani ya ƙara ƙarfafa shi, to sai a ce ya samu mutaba'a, sai hadisin sa ya tafi. Wani ya mara ma hadisin sa baya, amma shi kaɗai ya kaɗaita da rawaito hadisi, sai a ce ai fulan la yuhtamalu tafarruduhu, cewa ne ai ba a ɗaukan hadisansa matukan in ya kaɗaita da rawaito hadisi. Na'am. Na'am. Yana cikin su Aliyu ibn al-Madini yana daga cikin umara'ul mu'minin fil hadith, yana daga cikin manya-manyan malamai wanda su ma sun san ilimin hadisi. Na'am. Wa alaikum assalam.
Ya yi wannan bayani da cewa a dalilin da ya sa zai rubuta zai kawo.
A yayi bayani sosai a kai, yayi bayani akan dalilin da ya sa ya wallafa wannan littafin nashi na shi sunan shi Imamu Daraqutni. Ya yi bayani a muƙaddima, wanda kuma akwai wasu daga cikin malamai wanda su ma sun yi bayani akan littafan, musamman irin su Shu'aib Arnaut wanda ya yi tahqiqin littafin, to ya yi bayani a taƙaice a kansa. Amma dai shi ma Imamu Daraqutni da kansa ya yi bayani akan manufansa na wallafa wannan littafin. Na'am. Wa alaikum assalam. Hadisi yana okay, hadisi sahihi a cikin Sunan Daraqutni. Eh, wannan hadisi sahihi ne, wannan babu laifi. Amma abin da yake shine duk hadisin da yake cikin Sunan Daraqutni, in har hadisi da za a yi itimali da shi ne, to yana da kyau ka faɗi malaman da suka inganta hadisi. Yanzu misali kana rubutu sai ka zo kan hadisin da an fitar da shi cikin Bukhari ko Muslim, to ko ka ce muttafaqun alaihi in dukan suka rawaito, ko ka ce kawai akhrajahu al-Bukhari namban hadisi kaza, ya kai shiru. Amma hadisi idan ka rawaito ka fitar da hadisi yana wajen waɗannan littafai ɗin, to za a buƙaci ka faɗi hukuncin hadisi, saboda su ba su sharɗanta fitar da hadisai ingantattu ba. Duk wani hadisi da za ka fitar da shi wajen Bukhari da Muslim, to za a buƙaci ka faɗi maganan malamai akan hadisi, ko kuma hukuncin da shi mawallafin ya yi, domin ana samun su ma suna yi, kamar irin su Imamu Tirmidhi, duk hadisansa yana musu hukunci. To za a so ka faɗi maganan da Tirmidhi ya faɗa, ya yi hukunci ma hadisin ga abin da ya faɗa, kuma me malamai suka yi hukunci ma wayannan hadisan. Kamar yadda Sunan Arba'a nan dukkansu suna da hukunce-hukunce da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da yi. Muhammad Nasiruddin Albani ya yi sahihu Sunan Abi Dawud, haka akwai da'ifu Sunan Abi Dawud, akwai sahihu Sunan Nasa'i, da'if na Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, dukkansu ya yi tashihat da tad'ifi na wayannan hadisan da suke cikin wayannan littafan. Shi yasa akwai bugun da zaka samu a farkon hadisin da a saka wannan sahih, wannan hasan, wannan da'if, hukunce-hukuncen da Sheikh Muhammad Nasiru Albani ya yi ma wayannan hadisan. Saboda haka in zaka fitar da hadisi yana cikin Sunan Daraqutni kuma ya inganta, to sai ka yi bayani akan ingancin da kuma wanda suka inganta shi cikin malamai. Na'am.
Sai masa ya mishi hukunci inganci. Za iya kai ga da sai sake nemo wani malami daga cikin malamai shi ma ya masa.
A duk hadisin da Tirmizi ya masa hukunci, ya ce hadisin hasanun sahihun, ko kuma ya ce sahih, to irin wannan ana iya bincike a kai, domin an samu yana da Imamu Tirmidhi wani lokaci yana da sakaci wajen inganta hadisi, tare da cewa mafiya yawan hadisan da ya inganta su din haka suke sahihai ne. Amma sai dai kuma akwai bambanci tsakanin hadisin da zai ce masa sahih da wanda zai ce masa me hasanun sahih. Akwai bambanci. Wani hadisin zai ce masa sahihun ya yi shiru, wani hadisin zai ce masa hasanun sahih. Kama a nan wanne ne ya fi a ciki? Wanne ne ya fi ƙarfi? Sahih. To me yasa sahih ya fi ƙarfi? Yawwa, akwai kokonto. An fahimta? Duk hadisin da Imamu Tirmidhi ya ce masa hasanun sahih, akwai kokonto ne akan ɗaya daga cikin marwaita hadisi, cewa rawin yana iya zama saduqun ko ya zama thiqa. Domin in ya kasance hadisin ta hanyar mutane biyu ne ko ta hanyar mutum ɗaya, to yana iya kasancewa an samu taraddudi na maganan malamai akan wannan rawin, saduk ne ko thiqa ne. Idan saduqun ne to hadisin sa hasan ne, idan kuma thiqa ne to hadisin sa ya zama sahih. To maimakon ya faɗi kawai na ɓangare ɗaya, sai ya haɗa maganganun malamai gaba ɗaya, sai ya ce hasanun sahih, kenan hasan ne au sahih. Amma duk hadisin da ya ce masa sahih yana nufin bil jazm kenan, yawa ya yanke hukunci cewa wannan hadisin sahihi ne, ba zai zama hasan ba. Amma shi hasanun sahih yana iya zama hasan, yana iya zama sahihun ba tare da wani kokonto ba a ciki. Na'am. Duk da dai maganganu ne da malamai suka faɗa na ijtihadi da aka yi akan maganganun Imamu Tirmidhi, saboda maganganu an faɗi maganganu sun fi 20 akan haɗa hukunce-hukunce da yake ma hadisi ɗaya, wanda Ibn Rajab a cikin littafinsa na Ilal da ya yi sharhi na Ilal Tirmidhi ya ambaci maganganu da yawa na malamai akan tasihi da Tirmidhi yake na hadisai, ya ce hasanun sahih ko hasanun sahihun garibun ko sahihun hasanun garib, ya haɗa hukunci uku ko biyu ko ɗaya, irin wayannan bambance-bambancen ya kawo maganganun malamai a kai, wanda littafin yana da kyau sosai, Sharhu Ilalin Tirmidhi na Ibn Rajab Al-Hanbali. Littafin yana da kyau sosai, kusan yana nan cikin mujalladi 2. Ya yi bayanai sosai masu matuƙan kyau, saboda Tirmidhi littafinsa akwai ilal a ciki, to ya yi bayani akan irin wayannan ilal ɗin. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.